آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yau ranar Alhamis, daren Juma'a, kuma wannan shine dare mai albarka na Juma'a na ƙarshe a wannan wata mai albarka da ake so a yawaita salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a 25 ga watan Ramadan na 1445 Hijiriya, kuma yau muna 4 ga watan 4, 4 ga watan 4, 2024 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya mai ɗimbin albarka ta unguwar Rogo Roundabout da ke cikin birnin Sokoto a jihar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya, domin ƙarashe abin da ya mana saura na karatun Suratu Hud. Alhamdulillah, Allah cikin ikonsa ya ƙaddara yau za mu ƙarƙare ta cikin yardarsa, tare kuma da wato rufe tafsiri na dare a wannan shekara, kamar yadda fadilatu a Sheikh Sakartar Malam Hussein Zuru hafizahullah wa ra'ahu ya gabatar. Za mu tashi darasi na kusa da ƙarshe, kuma ga shi za mu saɓe darasin ƙarshe, aya ta 103, inna fi dhalika la'aya.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah subhanahu wata'ala ya ce inna fi zalika la'aya, haƙiƙa a cikin wayannan ƙissoshi da aka kawo maka, ƙissar Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'ai, Annabi Ibrahimu da Annabi Lut da Annabi Shu'aibu da Annabi Musa da aka fara kuma za a cike a ƙarshenta, haƙiƙa akwai abin dubawa da abin izina a cikin wannan ƙissoshi da aka kawo maka. Kuma abin duba shine ka gane cewa wanda duk ya saba wa Allah, Ubangiji yana da iko da ƙudurar da zai iya damƙarsa. Saboda haka ku guji saba wa Allah, ku yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzansa ya umarce ku da ku yi. To amma sai dai wannan ayar da izinar liman khafa azabal akhirati, wayanda suke amfanuwa da ita su ne wayanda suke jin tsoron azabar lahira. Ita kuma azabar lahira tana farawa ne tun daga mutuwa. Mala'iku za su dinga matsitsika waɗanda ba su yi imani da Allah ba lokacin mutuwa, sai sun tara musu gajiya. Za su ce ku fito da rayukanku, yau za a fara saka muku da azaba ta wulaƙanci saboda abin da kuka kasance kuna yi na taurin kai da girman kai wajen ƙin bautawa Allah. Sannan a kai su kabari su sha azaba ta duhu da ƙunci da kunamai da mucizai. Sannan a zo ranar tashin alƙiyama su tashi a wulaƙance, a ƙasƙance. Wasu ma saboda ƙasƙanci da wulaƙanci za su tashi a irin mummunar sifa, kamar wanda zai tashi yana amai yana lashe amansa, kamar wanda yake ba da kyauta sai kuma ya dawo ya fasa. Wani zai tashi rabin jikinsa a shanye, kamar mutumin da yake da sama da mace ɗaya kuma baya yi musu adalci. Wani zai tashi a wata irin sifa ta mahaukaci, kama ya ƙomu lazi ya takhabbathu shaitan, shine mai cin riba kenan. To wasu za su tashi a wata mugunyar sifa. To wannan masifin da suke faruwa a wannan ranar, wanda duk yake jin tsoron wannan azabar kafin a zo da ƙarshe kuma 'yan wuta su shiga wuta, to in aka karanta masa yadda Allah yake damƙar masu laifi, to fa zai maza maza ya gyara kayansa kafin lokacin da gyaran ba zai amfane shi ba. Ita wannan azabar ta lahira tana faruwa ne a ranar alkiyama. Zalika yawmun majmu'un lahun nas. Ita kuma alkiyama rana ce da mutane suna taruwa saboda wannan ranar, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala zai rarrabe tsakanin talikai, zai saka wa mutane abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ɗaya daga cikin sunayen ranar alkiyama kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Taghabun ya ce yawma yajma'ukum li yawmil jam' Ranar da Allah zai tara ku liyawmil jam'i, ranar taro na gabaki ɗaya.
ذلك يوم التغابن.
To wannan rana ita ce ranar kwafe, ranar cijuna, ranar kamunga. Abinda ake nufi da kamunga shine wato mutum zai shiga wani yanayi, irin yanayi na nadama da dana sani. Kamar yadda mutum a duniya wanda aka ribaci rashin saninsa aka karɓi kuɗinsa da yawa, abin da ba a karɓar kuɗi sai kaɗan. Wani ya zo ya ce maka, ka ce mishi ina son waya iPhone 15 Pro Max mai 1 terabyte, sai ya ce to ba damuwa, tun da kai ne kawo miliyan 3 kawai. Kai kuma saboda kima da ganin mutuncinsa sai ka ba da miliyan 3. Sai daga baya ka ji an ce ai miliyan 2 ce, ba ma ta ƙarasa miliyan 2 ba. Bayan kuma ciniki ya shiga har ka ɓare ka fara amfani da ita. Za ka ji da na sanin ma me ma ya sa ma me ya kai ka ma har ka je ka shiga ma cikin wannan abu. To kaga an maka alghabnu kenan, shine kamunga, an cuce ka. To halin da mutum yake kasancewa a ciki, to akwai wanda ranar alkiyama haka za su tsinci kansu a wannan yanayi. To wani me yasa ma na buwana ne, me yasa na busuwa ne, me yasa na dakata abu kaza? To zalika yawmut taghabun. Wannan rana ita ce ranar da za a tona wa mutane asiri. Kana ganin wani a zatanka cewa yana da girma a idan mutane, amma ashe a wajen Allah ba shi da girman komai. To shine zalika yawmun majmu'un lahun nas, wato ita ce wannan rana, ita ce ranar da mutane za su taru a cikinta. Wa zalika yawmun mashhud, kuma wannan rana ce da kowa a cikin halittun Allah sai ya halarci wannan rana. Ba wani wanda za a ɗaga wa ƙafa a ce ban da su, su ban da su, a'a, a ƙyale su tukunna saboda su VIP ne, ba lallai ne sai sun zo wajen ba. A'a, kowa sai ya zo. Sai Allah ya ce mi.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Na'am, Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu, kuma ita wannan rana ta alkiyama ba wai muna mai da ita baya ne ko muna jinkirta zuwanta ba ne saboda ba za ta zo gaba ɗaya ba. A tana nan za ta zo. Ita jinkirtawar da muka yi mata, mun jinkirta ne illa li ajalin ma'adud. Akwai wani lokaci ne da mun sa a wannan lokacin za ta tashi, to sai lokacin ya zo. To amma Allah cikin ikonsa bai ƙyale mu haka nan ba, sai ya zama ya bar mu da alamomi nata na alkiyama. Saboda haka kullum alamomin kuma ƙara bayyana suke yi. Ala sabilil misal, aiko manzo Allah sallama alama ce ta cewa alkiyama ta kusa, dan da kansa yake cewa bu'istu ana wasa'a ka hatain, ni da alkiyama an turo mu kamar haka da haka, mana kamar lamba 5 da lamba 6. Ina zuwa to ba wani annabi kuma sai alkiyama. Sannan bayan nan Allah ya manzala sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayanin alamominta da yawa. Daga cikin alamominta an talidal amatu rabbataha, kaga wato yi wa iyaye bore da rashin yi musu biyayya ya yawaita, shine kuyanga ta haifi uwar gijiyarta. Daga cikin alamominta za ka ga mutanen da a da ba kowa ba ne su, huntaye ne su, talakawa ne, makiyaya ne, amma yanzu sun zama su ne suke gasar gina dogayen gidaje manya-manya. Daga cikin alamominta fitintunu za su yi ta yawaita, ga sunan suna ta yawaita. Daga cikin alamominta samun wa'insu kwanaki mayaudara, mutum zai tashi ya fito ya magana da gaske yake, gaskiya yake faɗa, amma a ce ƙarya kake. Wani kuma ya tashi ya kanta da ƙarya a ce kai ne mai gaskiya. Kuma akwai alamomi manya-manya kamar yadda ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Huzaifat ibn Asid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito sai ya gan mu muna tattauna, sai ce me kuke tattaunawa? Muka ce ya Rasulullah, muna tattauna batun alkiyama ne. Sai ce to ai alkiyama ba za ta zo ba sai kun ga alamominta guda 10. Fa zakarar dukhan, sai ya faɗi wani hayaki da za a yi wanda zai zo ya turnike tsakanin sama da ƙasa, wanda za a shiga cikin tashin hankali da azaba. Wasu malaman sun ce ya zo ya huce tun lokacin manzo Allah, wasu kuma sun ce yana nan zai zo.
Sannan ya faɗi dabbar da Allah zai tasa a ƙarshen duniya, za ta dinga bi tana magana, tana kuma gaya wa mutane makomarsu, wacce ta zo a cikin Suratun Namli. Sannan maza Allah ya faɗi Dujal, ya ce sannan Dujal zai zo, shine na uku. Sannan na huɗu sai kuma nuzul Isa, Annabi Isa zai sauka. Sai na biyar fitowar Yajuju wa Majuj. To sai na shida da na bakwai da na takwas, manzo Allah ya ce su kuma rana ƙasa ce za ta dinga tsagewa, mutane da abubuwa suna fadawa ciki. Ta shidan ita ce za a yi ta a gabashin duniya, ta bakwai ɗin za a yi ta a yammacin duniya, ta takwas kuma za a yi ta a jazira ta Larabawa, Jaziratul Arab, Arabian Peninsula. To sai na tara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine kuma rana za ta hudo ta inda take faɗuwa. Sai na 10 kuma, wato wata wuta ce za ta fito ta ɓangaren Yaman, za ta raraka mutane zuwa filin mahashar. To Allah ya gama mana bayani, alkiyama tana nan, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Qital, Suratul Muhammad. Allah yake cewa ba wani abu suke jira ba illa kawai su ga alkiyama ƙuru-ƙuru. Faqad jaa ashratuha. To ai alamomin ta sun riga sun gama zuwa, alamomin ta ga sunan suna ta zuwa. To Allah subhanahu wataala yake cewa yawma ta'ti, a wannan rana da wannan alkiyama za ta zo, la takallamu nafsun.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Ya Astaghfirullah, ne kuskure na ce yawma ta'ti, yawma ya'ti, ranar da ita alkiyama za ta zo, to la takallamu nafsun, ba wani mutum da za a ba shi dama ya yi magana, ko kuma ba wani mutum da zai yi magana gaban kansa, illa bi iznihi, sai Allah ya ba shi izini. Da haka akwai wanda ba gaba ɗaya rufe musu baki za a ce wala yu'zanu lahum fa ya'tazirun ikhsa'u fiha wala tukallimun, ko da ke wancan in sun shiga wuta ne, amma wala yu'zanu lahum fa ya'tazirun, ba za a musu izinin magana balle su ce ai ga abin da yasa, ai kaza, ai kaza. To fa minhum shaqiyyun, a ranar alkiyaman nan za a kasa mutane zuwa tanti biyu: akwai masu ɗebabbiyar albarka, marasa arziki, taɓaɓɓu, wa sa'idun, akwai kuma wanda suke cikin farin cikin rayuwa. To sai a gaya mana yanzu suwaye ashqiya, suwaye su'ada'u.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
To Allah ya ce amma waɗanda suke da ɗebabbiyar albarka da rashin arziki a ranar alkiyama, to fa ƙarshen su za a danna su a cikin wuta ne. In an shigar da su wuta, za ka ji su a cikin wutar suna ta ƙaraji, suna kuma shashsheƙa. Ƙaraji saboda yawan dukan da suke sha a cikin wuta. Duk wani nau'i na duka ana yin sa a cikin wuta. Ana jibgarsu, a narke su, a zane su. Duk wani nau'i da ka sani dai na Hausa da zaka iya faɗa na duka, to ana yi musu haka. Saboda tsabagen zafin wutar da suke ji, saboda duk wani nau'i na ƙuna ana yi musu, ana soya su, a tafasa su, a tanana su, a gasa su, a toya su, a babbaka su. Duka Ƙur'ani ya ba mu misalin irin nau'o'in ƙunar da ake musu. Za su dinga ƙaraji, suna kuka, suna ihu, suna ihu. Sannan za a dinga sa musu kaya na dalma, wanda shi kansa kayan bala'in azaba ne a ciki. Sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-naru. Sa'annan za a dinga ba su abinci na zaqqum, wanda idan suka saka abincin a cikin bakinsu zai makale musu abu a makogar. Wata mugunyar bishiya ce, wani mugunyar ice ne wanda yake fidda 'ya'ya. Allah subhanahu wataala ke cewa asali yana fitowa ne daga can cikin wutar jahannama. Allah ce mun sanya shi ya zama fitina ga azzalimai. Wato bishiya ce ko ice ne da yake fitowa daga asalin wutar jahannama, wanda idan ka wutar jahim, idan ka ga hudarsa yadda ka san kan shaidanu. Wa ya taɓa ganin shaidan? Ai ba wanda ya taɓa ganin shaidan ko? Amma dai ka san da za a ga shaidan da za a yi kallo. To wannan an kai matuƙa wajen muzanta abu kenan, dan Balarabe haka yake yi. Idan yana so ya muzanta abu, to.
Sai ya ɗauko wani abu wanda ba a taɓa ganin sa ba, amma dai an san da za a gan shi da ba zai kyan gani ba, kamar fatalwa. Wa ya taɓa ganin fatalwa? Kaga amma Imrul Qais da yake so ya sifanta wukarsa sai yake cewa wa asbahatu ma'shuqan wa asbaha ba'luha alaihi alqatamu sayyi adh-dhanni wal bali yaghittu ghatit al-bakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mishrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi aghwali. Yace shi wannan mijin matar shi ya je yayi kwartanci ya dawo, mijin ya tashi cikin bacin rai da bakin cikin cewa wani ya je wa matarsa. To yana gurnani irin na amala, irin safin raƙumin nan, wai zai kashe ni, in je Imrul ya ce to ai kuma shi ba irin su ne suke kashe iri na ba. Ya ce to ya isa ma ya ce zai kashe ni bayan manya-manyan dogayen masu na ƙabilan masharifa da su nake tadda kaina, nake tada kai in zan yi bacci, da wa'yansu jajayen wuƙaƙe ko kuma baƙaƙen wuƙaƙe, zurƙun ka anyabi agwali, in ka gansu kai ka ce zaga ce ko kuma fira ce ta fatalwa. Kaga ai ba a san fatalwa ba, amma dai kai ka san in za a ganta ba za ta yi kyan gani. To haka nan Allah ya ce tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. To za su dinga cin wannan bishiyar, za su dinga cika cikinsu, to za su nemi ruwa, to za a ba su ruwan zafi. A cikin ruwan zafin a cikin Suratul Kahfi Allah ya ce idan suka nemi tanyo a taimaka musu da ruwa, sai a kawo musu ruwa wanda yake kamar ruwa na mugunya ko kuma kamar diddigan mai irin, ko kuma diddigar dalma in an gama gasa ta. Shi kuma da sun ɗauko shi sun taho inda fuskar su take, zai fara gasa fuskar tasu, yashul wujuh. To wannan zai sa su dinga ƙaraji, sannan kuma suna shashsheka irin kukan jaki, shine shahiq kenan. Za a dinga jin su yashhaquna shaqal himar ko shaqal hamir, irin shashsheka ta jaki, saboda yadda ake dukansa ake musu fata-fata a cikin wuta. Allah kiyashe mu da wuta. Lahum fiha zafirun wa shahiq. Na'am. Khalidin.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Khalidina fiha, za su dawwama a cikin wutar. Duk wanda ya shiga wuta to dawwama ita ce asali a wuta. Ma damatis samawati wal ard, iya saninka da sama dai da ƙasa baka taɓa ganin sun gushe ba ko? To iya ƙarshen iliminka a nan ya tike ko? To wuta ita ma haka za a shiga ciki a yi ta zama zama na titir da ba ƙarewa. To amma akwai wa'yansu da ba shirka ce ta kai su wuta ba, saɓo ne ya kai su wuta. Wani ƙarya ce ta kai shi, wani zina ce ta kai shi, wani sata ce ta kai shi, wani gulma ce ta kai shi, wani cin dukiyar marayu ce ta kai shi, wani cin dukiyar mutane ce ta kai shi, wani zamba cikin aminci ne ta kai shi. Kowa dai a cikin wuta akwai tikitin da shi aka yanka masa, da akwai laifin da shi aka yanka masa tikitin wuta. To akwai duk wanda ba shirka ce ta kai shi ba, to akwai ranar da za a fito da su daga wuta a yi belinsu. To shi yasa Allah ya ce to illa ma sha'a rabbuka, to sai dai wa'anda Allah ya so akwai zamanin da za su yi a wuta sai su fito. Wannan kuma in suka fito akwai saɓani a wajen malamai, shin ya za a yi da wutar su? Wasu ce za a haɗe wa waɗanda suke cikin wutan ne, wasu kuma kamar Shekul Islam suka ce wutar sai ta ƙare. Amma abin da ake nufi wutar usatil muwahhidin, saboda an riga an kwashe su an kai su aljanna. To in an kwashe su an kai su aljanna, Allah kuma baya zalunci, wayancan din an ba su iya wutar su, ba za a ɗauko ta wani daban kuma a lafta musu ba. Shi yasa za ku ji wa ana ta cece ku ce cewa Sheikhul Islam ya tafi akan aqidar fana'un nar. A'a, ba haka ba ne, ba a fahimci zancen nasa ba ne ba. Ibn Taymiyyah akwai maganganunsa da suke nuna ya tabbatar da wuta za ta ci gaba da zama, ba ta da lokacin karewa. Amma abin nan naru usatil muwahhidin, wato inda su musulmai ne, sun yi imani da Allah, sun yarda da manzo Allah sama, amma shaidan ya rinjaye su har sun shi aikin shiga wuta. To su ne wa'anda aka togace a nan illa ma sha'a rabbuka, sai dai wa'anda Allah ya so ya fitar da su. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, lallai Ubangijinka mai aikata abin da ya so ne a duk lokacin da ya so. Na'am.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Wa amma alladhina sa'idu, wa amma alladhina su'idu, amma wa'anda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su a cikin farin ciki. Wannan alladhina su'idu ita ce ƙira'an mu, ita ce ruwayan mu ta Hafsu, ƙira'ar Asim, kuma ita ce ƙira'ar sa'irul kufiyin ada Shu'ba an Asim. Hamza da Kisa'i da Khalaf al-Ashir suna karantawa wa amma alladhina su'idu. Amma Makki Ibn Kathir da Nafi da Abu Ja'far da Abu Amr da Ibn Amir da kuma Yaqub, duka su kuma suna karantawa da irin yadda na karanto a farko, wa amma alladhina sa'idu. Amma wa'anda suka shiga cikin farin ciki suka samu sa'ada, to wa'annan fafil jannati, su kuma suna cikin aljanna, khalidina fiha ma damatis samawatu wal ard, wato za su dawwama a cikin aljanna ma damatis samawatu wal ard, ba wato iya gwargwadon sanin da kai wa sammai da ƙasai, sanin cewa ba sa gushewa. To haka zalika ita ma aljanna, mutumin da ya shiga cikin ni'imar aljanna, to wannan ni'imar ba ta gushewa, illa ma sha'a rabbuka, to sai dai abin da Ubangijinka ya so. Sai ya zanto da abin, wato su 'yan aljanna babu wani abu da zai canja musu a aljanna wanda zai tashi daga ƙaraman ni'ima, daga babban ni'ima zuwa ƙarama, babu. Shi yasa malamai sai suka yi saɓani akan me ake nufi da illa ma sha'a rabbuka ɗinnan. Mun fahimci ta wuta, wannan babu matsala, ba mu da iskali. Amma illa ma sha'a rabbuka ɗinnan na aljanna, malamai suna da kusan maganganu 11. Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an ya kawo wa'annan. Zamakhshari yake cewa wannan istisna'in da Ubangiji subhanahu wataala istisna'i ne min al-khulud fi azabin nari wa min al-khulud fi na'imil janna. Wato istisna'i ne da Allah yayi na dawwama daga azabar wuta da kuma dawwama a cikin ni'imar aljanna. Wa zalika anna ahlan nari la yakhluduna fi azabin nari wahdahu. Abinda yasa ku saboda yan wuta za a ta musu azaba, amma ba za su dawwama a cikin azabar wuta ita kadai ba, bal yu'azzabuna bizamharir. Akwai waɗanda za a azabtar da su da sanyi, irin sanyin nan, wa bi anwa'in min al'azabi suwa azabin nar, kuma za a iya lallasa su da wani nau'i na azaba wacce ba da wuta ba, amma suna cikin wutan, bima huwa aghlazu minha kulliha, da abin da ya fi wutar ma kauri, wa huwa sakhtullahi alaihim wa ihanatuhu iyahum, kamar irin fushin da Allah zai yi da su da kuma wulakantar da su da Allah zai yi. Wa kadhalika ahlul jannati lahum suwal jannati ma huwa akbaru minha. To haka yan aljanna ma suna da wani abu da yafi aljannar, yafi girma fiye da aljannan. Wa ajallu mawqi'an minhum wa huwa ridwanullah, shine yarda Allah subhanahu wataala. Wa lahum ma yatafaddalu Allah bihi alaihim siwa thawabul janna. Allah kuma yana da abubuwa da yake fifita yan aljanna da su bisa iyawarsa da ikonsa, in ka ɗauke bayan aljanna, mimma la ya'rifu kunhahu illahu, wanda Allah ne kaɗai ya san yaya abin yake. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ce illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Allah ya so. Su yan aljanna sai ya ɗauke su daga wannan, sai ya kai su ni'imar da tafi wannan. To amma dai duk da haka, in aka sake bibiyan akwal na malaman tafsiri, wanda ba mu da lokacin da za mu kawo su gabaki ɗayan su a yanzu, za a ga cewa su 'yan aljanna suna tashi ne daga ƙaramin abu zuwa babban abu, su kuma 'yan wuta kullum ƙara ƙasa suke, ci gaban da suke yi na mai haƙar rijiya ne. Allah ya ce a ta'an, su 'yan aljanna Allah zai musu wannan ne a matsayin wata kyauta ghaira majzuzin, wacce take ba yankewa. Wannan yana nuna mana cewa lallai wanda ya shiga aljanna yana cikin ni'ima, ni'ima kuma da yake ciki ba taɓa yankewa ba. Na'am.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من غير منقوص.
Fala taku fi miryatin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta dai ana gaya masa ne a lokacin yana cikin matsanancin yanayi bayan Abu Talib ya rasu, Khadija ta rasu, an koro shi daga Ta'if. Allah ya ce kar ka zama koso ɗaya a cikin shakka cikin abin da wa'yancan ƙasƙantattu suke bautawa na gumaka. Wato wannan abin da suke yi na bautar gumaka ba wani abu ba ne ba dai face irin abin da kakanninsu suke yi tun farko, kuma lallai mu za mu cika musu kasansu na azaba ranar alkiyama ba tare da mun tauye musu komai ba. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun bawa Annabi Musa alaihi salam littafi shine at-taura, fakhtulifa fihi, sai aka yi saɓani fihi game da wannan littafi da muka bawa Annabi Musa alaihi salam muka aiko shi da shi, tsakanin wanda suka yi imani da shi Annabi Musa da kuma waɗanda suka kafirce da abin da aka aiko Annabi Musa da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce fakhtulifa fihi, sai aka yi saɓani akan littafin, wasu sun ƙaryata shi, wasu sun gaskata shi. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan dai akwai kalma daga Ubangiji da ta gabata cewa Allah ba zai halakar da mushrikan Makka ba sai lokaci yayi, to laqudiya bainahum, da tuni Allah ya yi hukunci a tsakaninsu a duniya, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ikonsa a kansu. Wa innahum lafi shakkin minhu murib, lallai su ɗin su ma sun kasance fi shakkin, a cikin shakka, muribin mai sa kokonto minhu game da al'amarin Qur'ani ko kuma game da al'amarin attaura. Na'am.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون بصير.
Allah ya ce wa inna kullan, haƙiƙa kowa daga cikin wa'annan da suka yi saɓanin akan al'amarin littafin da muka saukawa da Annabi Musa da kuma wanda suka yi saɓani akan littafin da muka saukan maka, lamma laiwafiyannahum rabbuka a'malahum, lalle Ubangijinka zai cika musu sakamakon aikin su ranar alkiyama. Innahu bima ya'maluna khabir, lalle Allah masani ne, ƙwararre ne, yana sane da abin da suka kasance suna aikatawa, kuma ranar alkiyama zai saka musu. Wannan inna kullan da haka at-tashdid shine asali, sai zama inna harfu nasbin wa tawkid ne, kullan kuma sai zama ismu inna ne, kuma tanwinin sa tanwinul hazaf ne iwadan an al-kalima. To amma an karanta kuma wa in kullan, wannan ƙira'an Nafi'ul Madani da Ibn Kasir, a sai kuma ya zanto lama a madadin lamma, shi ma sai suka yi masa takhfifi, la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. A Abu Amr al-Basri da Ali al-Kisa'i su kuma suna karanta wa inna kullan, amma sai su ce lama irin na Nafi'u da Ibn Kasir, irin na Hirmi, Nafi da Ibn Kasir. Sannan kuma wa inna kullan lamma, to wannan sai ya zama kufiyuna kenan adal Kisa'i, sai ya zama Asimul Kufi da Hamzatu bin Abi Habib Zayyat da Khalaf al-Ashir da kuma Ibn al-Ala al-Basri da kuma Ibn Amir ash-Shami. To su kuma suna karanta wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. To wannan akwai iskalin li'irabi akan lamma din, amma dai ba mu da lokacin da za mu yi dogon bayani akai. Lallai kowa Allah zai cika masa sakamakon aikinsa. Innahu bima ya'maluna khabir, lallai Ubangiji masani ne game da abin da suka sai suna aikata. Na'am.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
To wannan aya ita ce qutubur raha, kuma ita ce baitul qasid din.
Domin ita ce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi furfura. Allah ya ce fastaqim.
الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Wala tarkanu, kada ku kuskura ku karkata, ilal ladina zalamu, zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. Kar a ganka tare da azzalumai, kar a ganka tare da fajirai fasikai. Wala yajuzu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu bi ghairi darura, haka Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya faɗa. Duk wanda yake azzalumi ne, in dai zaman ka ba zai amfanar da shi ya daina zalunci ba, to ka kama gabanka, saboda idan jarabawa ta tashi sauka za a haɗa da kai. La tashab akha su'i iyyaka wa iyyahu, fakam min sahibin arda haliman hina akhahu, yuqasu al-mar'u bil mar'i idha ma huwa ma shahu, walil mar'i min al mar'i maqayisun wa ashbahu, qiyasun na'li bin na'li idha ma huwa hadhahu. Kar ka kuskura ka abokanci mutumin banza, a hirɗinka da shi. Iyaka wa iyahu, da yawa za ka samu mutum wanda abokinsa ne ya halakar da shi lokacin da ya abokance shi. Ana yin kiyasin mutum da mutum in aka gansu tare, domin ko takalmi ai sai ya yi daidai da wari da wari sannan suke iya ba da tafiya. La tas'al anil mar'i wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Kaka kuskura ka tambayi mutum, tambayi suwaye abokanansa, yanayin abokanansa, to za a gane kowaye shi. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru, wutar su za ta zo ta shafe ku. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, ba ku da wa'yansu masoya mataimaka koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya tashi kama ku sakamakon saba masa da kuke, sun malatun sarun, sannan ba za a taimake ku ba. Wannan aya ta wala ta fastaqim kama umirta, Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo ba wata aya da ta sauka wacce take ta yi wa manzo Allah sama nauyi ƙwarai da gaske, ta tsoratar da shi kamar wannan aya. Don haka shi yasa lokacin da aka gan shi da furfura yake cewa shayyabatni Hudu wa akhawatuha, ita suratu Hudu da yan uwanta su ne suka sa mini na furfura, sallallahu alaihi wasallam. To da haka abin da ake nufi da istiqama shine ya zama kana addinin kamar yadda ka faro, ka yi ƙoƙari ka cike a haka. Wanda duk ba shi da istiqama to ana jiya masa tsoron mummunan makoma. Allah ya azurta mu da kyakkyawan makoma. Na'am.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah, tarafayin nahari, a lokuta guda biyu na yini. Gefen farko wato shine ka yi sallar asuba da kuma azahar da la'asar, wa zulafan minan laili da magariba, wa zulafan minan laili da kuma lokacin wani ɓangare na dare shine ka yi sallar isha. Wasu kuma suka ce a'a, tarafayin nahari din fil ghadati wal ashi shine sallar asuba da azahar da la'asar. Zulafan minan laili kuma shine jam'u zulfa ne, ai ta'ifatun minan laili, shine wato sallar isha, magariba da isha da asuba, ai sallar magariba da isha afwan. Innal hasanati, kuma ka sani cewa su kyawawan ayyuka idan ka aikata su, yuzhibna sayyi'at, suna zama sanadiyar wato tafiyar munanan ayyuka. In ka bauta wa Allah subhanahu wataala da kyawawan ayyuka, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya zo ya goge maka wasu munanan ayyukanka. A kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sama ya ce, ya Rasulullahi, na fada cikin matsala a cikin garin nan na Madina, na je ba abin da ban yi da wata mata ba. Akwai wata mata, duk wani abu da namiji yake yi da mace na yi, kawai abin da ya rage ban shige ta ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi masa shiru, har sai na Umar ya fara hantararsa, Allah ya suturta ka amma ka ƙi ka suturta kanka. Manzo Allah bai ce ko ba. Can daga baya sai manzo Allah ce, ina wannan mutumin? Ya ce gashi. Sai karanta masa faɗin Allah, wa aqimis salata tarafayin nahari.
Wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Mazala ce da kai muka yi sallah yanzu, ya ce to Allah ya yafe maka. Sai wani ya ce ya Rasulullah, wannan shi kadai ne yake da wannan garabasar ko kuma kowa da kowa? Mazala ya ce kowa da kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin hadisin Abu Dharr a cikin Sahih Muslim, yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata, kuma in kayi mummunan aiki kai maza kai kyakkyawa, tamhuha, wannan kyakkyawan aikin sai ya goge wannan mummunan. Ya Ubangiji subhanahu wataala ya ce to innal hasanatu yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wannan wa'azi ne ga masu wa'azantuwa. Na'am.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wasbir ya Rasulullahi, ka yi haƙuri a cikin yanayin da kake ciki. Muna sane da halin da kake ciki, mun san an matsa maka, an takura maka, mun san maka ta yi maka zafi, amma ka ci gaba da jurewa. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Haƙuri ihsani ne, Allah kuma baya tozarta ladan masu ihsani. Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su, ya dinga ba su ba tare da ƙididdiga ba. Na'am.
فلولا كان من القرون أولي بقية
Min qablikum, min qablikum, min qablikum, falawla kana.
فلولا كان من القرون من قبلكم
Eh, haka ne, ulu baqiya.
أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Allah ya ce falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin. To ai da ma a ce wayannan mutanen da aka baku labari, a mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa, da wayanda ma ba a baku labarin su ba wanda Allah ya halakar da su, da a ce a cikin su an samu ulu baqiyatin, ragowar mutanen kirki, yanhauna anil fasadi fil ard, da suke hana ɓanna a ban ƙasa, to da Allah subhanahu wataala ai bai halakar da su ba. Illa qalilan mimman anjayna minhum, yan kaɗan ne aka samu cikin waɗanda muka tserar. Su kaɗai ne aka samu waɗanda su ɗin suna hanawar, kamar a cikin lokacin Annabi Musa ai an samu waɗanda suka hana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a rama, ba mu da lokaci ba sai ka ja ba. Allah subhanahu wataala yake cewa was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika najzihim bima kanu yafsuquna wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربهم وإلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. Kaga anjayna alladhina yanhauna 'anis su, wayanda suke hanawar sai Allah ya tserar da su. Wa anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukuna. Allah yana tseratar da waɗanda suke hana a yi laifi, su ne ulu baqiya, wanda suke hana corruption, wanda suke wa'azi su ce a daina bid'a kuma ba sa gajiya. To su waɗannan ulu baqiyatin din, inda an same su a cikin wa'ancan mutanen, to da sun ci albarkacin waɗannan masu hanawar. Amma duk sanda kaga Allah ya halakar da al'umma, to suna rena al'amru bil ma'ruf ne da annahi anil munkar. Wannan shine aikin izamatu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ba wani aiki da ta sa a gaba irin hana munkari, shine bid'a, da kuma umarni da kyakkyawan aiki. Shi yasa kullum wa'azi, duk sati mako wa'azi, duk wata wa'azi, a yi wa'azi na gunduma, a yi wa'azi na masallatayya, a yi wa'azi na shiyoyi, a yi wa'azi na local government, a yi wa'azi na jiha, a zo ma a yi wa'azi na ƙasa, wata ma a yi wa'azi na ƙasa da ƙasa, a zo a yi walima, duk gashi nan nau'o'i na wa'azi. Kuma ba jama'a ce zatul bid'a ba, ga mutane nan da yawa duk suna yi. Wannan abin shine Allah ya taimake mu da shi a wannan al'ummar. Allah bai halakar da mu ba, Allah ya ci gaba da tsiratar da mu. Na'am, illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi. Wayanda suka yi zalunci sai suka dinga bin abin da aka ni'imtar da su a cikin sa na dukiya ko mukami ko lafiya.
Wa kanu mujrimina, sai suka kasance mutane ne masu laifi, mujrimai. Na'am. Wa ma kana rabbuka.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Kuma Ubangijinka da ɗai bai taɓa zama yana da niyyar ya halakar da gari guda ba bi zulmin, ba su yi komai ba, ba su yi ba, su gani ba, wa ahluha muslihuna, alhali mutanen garin mutane ne masu gyara. In kaga Allah ya halakar da gari, to ba masu gyara a cikin garin, amma muddin akwai masu gyara a cikin garin, to albarkacin gyaran nan da ake yi, to Allah subhanahu ta'ala yana iya ɗagawa garin ƙafa. Na'am.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
Illa marra.
إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangijinka ya so, da sai ya sanya mutane gaba ɗayansu suna kan addinin Musulunci, gaba ɗayansu ba wani wanda yake kafiri. To amma Allah hikimarsa tana hukunta cewa lallai sai an sami 'yan aljanna don a gane yadda rahamar Allah take, a gane yadda kirkin Allah yake, a gane yadda adalcin Ubangiji da karamcinsa yake. Kuma dole sai an sami 'yan wuta don a gane yadda fushin Allah yake da damƙar Ubangiji da kuma yadda kashedinsa yake kasancewa da yadda bankashinsa yake. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fa kaifa kana nakir, ay nakiri. To wala yazaluna mukhtalifina, da haka mutane ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna saɓani, wasu suna kan gaskiya, wasu kuma suna kan ƙarya. Illa man rahima rabbuka, sai dai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa rahama, ko an yi saɓanin sai bar su akan tafarki, sai su haɗu akan abin da shi Allah yake so. Haka shi saɓani sunna ce ta rayuwa. Kuma hatta a cikin ahlul haƙƙin ma, saboda rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala, duka bai ɗora ahlul haƙƙi akan fahimta ɗaya ba, sai ya ƙaddara wani zai iya wannan fahimtar, wani zai iya waccan fahimtar, wani ya yi kuskure Allah ya sa a dawo da shi kan daidai, wani kuma Allah ya bar abin cewa duk inda ka bi daidai ne. Shi yasa kada saɓanin da saɓanin ƙungiya ko saɓanin jagoranci ko saɓanin siyasa ko saɓanin fahimtar karatu da matsala ko saɓanin ɓangare da takhassusi na ilimi ya sa ka ji haushin wani. Al-Imam Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala yana tarjamar Imam Shafi'i, sai kawo wata kissa da ta faru tsakanin Yunus ibn Abdul A'la As-Sadafi, Abu Musa al-Misri, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, yana cikin Rijal ibn Majah. Rikici ya haɗa su da Imam Shafi'i, suka buga akan matsala, sai suka rabu. Ka san kun rabu hawa sai ka ɗan ji ba daɗi kawai, kamar me yasa ne maka kaza. Sai Imam Shafi'i ya kama hannunsa, sai yake cewa yake in ji shi Abu Musa Sadafi din yake cewa nazartuhu yawman fi mas'alatin sun faftara'na. To mun tattauna sai muka rabu. Da muka haɗu sai ya kama hannuna sai ya ce, ya Aba Musa, amma ya sulhu lana an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna? Ya Aba Musa, yanzu bai isa mu zama ƴan uwa ba ko da mun samu saɓani a mas'ala? Abu Musa Sadafi ya ce sai na gane zurfin ilimin wannan bawan Allah Imamu Shafi'i da cikar hankalinsa. To Imamu Zahabi a cikin juz'i na 10 a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce wala zalan qultu wala zalan nuzara'u yakhtalifun. Kuma in dai kana da karatu, akwai wani mai karatu a kusa da kai, to ba za ku kushe ba kuna samun saɓani. Amma dan mun samu saɓani ba shi kenan kuma sai in zo in zage ka, in ci mutuncinka, in kafa hotonka, in shiga kafofin sadarwa in yi kace-kace da kai ba. Shi saɓani wani lokacin yakan zama rahama. To amma mu sani a cikin saɓanin da ake yi akwai saɓanin da yake tsakanin matsaloli guda biyu, ɗaya ita ce hujjojinta suka fi fitowa fili, to ba a zurfafa a irin wannan. Ko malamai sai su ce wal azhar wal ilmu inda Allah, wancan ma zahir ne, lakin al azhar shine wannan, shine saɓanin da ke cikin malaman mazhaba. Wani kuma a'a, Eh, wannan ya kawo hujja, wannan ma ya kawo hujja, amma akwai abin da ya ɓuya wa wannan bai gani ba, don haka an rinjayar da wannan hujja, sai a ce war rajih wallahu a'lam. Wannan shine raje, don haka ko maganan ma ka ɗaga kai ka ce wannan bai daidai ba, shi ma daidai yake, amma mafi rinjaye shine wannan. In ya kafe akan nasan, kai masa fatan dacewa. Sannan kuma akwai matsalar da ta rabu biyu, wannan kuskure, wannan daidai, sai a ce wasahihu, ma'ana abin da ake nufi ghairuhu khata'un. To sannan ko kuma wasawabu ghairuhu khata'un kenan. Sannan akwai matsala tsakanin gaskiya da ƙarya, to wannan shine za a ce wasahihu wa ghairuhu batilun batilun. Kuma idan mutum ya zama junansa kullum ya zo da batil, to wajibi ne a tsoratar da mutane ga wannan mutumin, a ce to wannan mutumin yana zuwa da abubuwa na ɓanna, watakila kuma daga nan ma zai iya zama maɓarnaci. Amma dan mutum yana yin kuskure a mas'ala, dan ya yi kuskure, wannan ba zai sa kuma ka tashi tsaye shi kenan kai kace-kace da shi, ka zage shi, ka zagi duk wanda yake tare da shi ba. Kuma a lura sosai, ana iya samun saɓanin fahimta a kowace irin matsala, a kowace irin matsala, sawa'un matsala ce ta usul ko matsala ce ta furu, sawa'un matsala ce ta asalin ilimin da ake addini da shi, ko kuma matsala ce ta ka'idojin da suke taimakawa wajen isa da fahimtar ilimin da ake amfani da shi. Ya zama wajibi mu fahimci wannan. Wa illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kuma kalmar Ubangiji da ya faɗa tun fil azal ta cika, da ya rantsuwa ya ce na rantse sai na cika wuta da aljanna, da la'amla anna jahannama, sai na cika wutar jahannama, min aljinnati wan nasi ajma'in, wato da mutane da aljanu baki ɗaya. Akwai hadisai da yawa da suka shafi wannan matsalar. Wasu lokutan idan muna bayani duka muna kakkawo su, kuma Allah da idan muka zo wani lokaci da yafi wannan faɗi za mu ƙara dawo da su domin ababi na istishhadi. Na'am, sai darasi na ƙarshe a cikin surar. Wa kullun naqussu.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكر للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli. Wa kullan, duk wani labari, ai wa kulla naba'in, sai ya zama wannan tanwi ne iwadan an alkalima. Ai wa kulla naba'in, duk wani labari da muka baka, kamar labarin Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da sauran annabawa, na qussu alaika, da muke bibiya mu tattaro maka abubuwan da suka faru, mu dinga bi sin sin, wato dandamali dandamali, gida gida, sa'annan mu har haɗe su su tashi su ba da episode episode, su fito a wato tun daga kan dandamali zuwa gida zuwa series gaba ɗaya, su haɗu a matsayin kissa. Na ƙussu alaika, da muke baka labari, min amba'ir rusuli, na labarai manya-manya na annabawa, to dukansu fa ma nuthabbitu bihi fu'adaka, sun ƙunshi abin da za mu tabbatar da zuciyarka ne. To shi yasa duk labarin Qur'ani yana da manufa. Daga cikin manufar shine tasbitu fu'adi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma tabbas manzo Allah sallama ya fa'idantu da wannan kissoshin na Alqur'ani. Kuma haka ya kamata in an karanta maka kissoshin Alqur'anin su ƙara sa zuciyarka ta nutsu, ka ƙara gane cewa idan da kana laifi, idan aka gaya maka irin abin da mutanen Annabi Lutu suke yi, to a lokacin sai kai sujada ka gode wa Allah da Allah ya sa gaba ɗaya zuciyarka ma bata karkaci wannan hanyar ba. Idan aka gaya maka irin ɓannar da Banu Isra'ila suka yi, har kashe annabi suka yi, sai ka ƙara gode wa Allah, sai ka ga ashe kana da damar da zaka tuba, zunuban da kake ma ka daina. Idan kuma ka ji cewa an baka labari ga yadda Allah ya danƙi mutane saboda fushin da ya da su, to kai kuma sai ka ji tsoron Allah akan laifin da kake zai iya janyo maka fushin Allah, ya sa Allah subhanahu wataala ya hukunta ka. Waja aka fi hadhihi alhaqu, sannan alhaqu gaskiya, ja aka fi hadhihi, ya zo maka a cikin waɗannan labaran, wa mau'izatun, akwai wa'azi, wa zikira lil mu'minina, kuma da tunatarwa ga mu'minai. Kuma duk mun yi bayani a lokacin da muke karantawa. Na'am.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Na'am.
Wantaziru.
وانتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce wa qul, ka gaya musu ya Rasulallahi, wa qul lil ladina la yu'minuna, ka gaya wa wa'annan kafiran da ba su yi imani ba, i'malu ala makanatikum, tunda kun ki imani ku ci gaba da yin aiki akan halinku da ɗabi'arku da kuma iyawarku. Inna amiluna, mu ma za mu ci gaba da aiki na ibada da bautar Allah. Tunda magana ce ga ko Annabi Shu'aibu haka ya gaya musu, anulzimukumuha wa antum laha karihuna, za mu cusa muku ra'ayin ne dole bayan kun ki, wa'azi ne dai ba za mu daina yi ba, in kun matsa mana sai muku na Annabi Nuhu alaihi salam, in ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qudu ilayya wala tunzirun. To in ku ci gaba da aikin ku akan tsarin ku, mu za mu ci gaba, amma wa'azi ba za mu daina muku ba. Sai aka ce wantaziru, kuma ku sa ido ku gani, za ku ga ƙarshen ku. Inna muntaziruna, mu ma muna jira za mu ga adalcin Ubangiji da zai saukan muku abin da yayi alƙawarin saukan muku. Na'am, walillahi.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما يعملون.
Walillahi ghaibus samawati wal ard, haƙiƙa duk abin da yake na gaibi na sammai da ƙasai iliminsa yana wajen Allah. Al-ghaibul mutlaq la ya'lamuhu illa Allah. Abinda kuma Allah ya ciro shi daga cikin gaibi ya sanar da wani bawansa, to sai a sa masa suna gwargwadon yadda ya zo wa bawan nasa. In wahayi ne sai a ce wahayi ne. To wahayi kuma ya tashi daga gaibi mutlaq ya zama ilimi fi haƙƙin wannan annabin da Allah ya sanar da shi. Wanda kuma duk ilimin bai zo masa ba, to shi a wajensa gaibi ne, sai ya zama gaibi ne nisbi kenan. Amma duk abin da yake gaibi ne na sammai da ƙasai, duka iliminsa yana wajen Allah subhanahu wataala. Don haka shi yasa Allah da yake sanar da ku aljanna, yake sanar da ku wuta, ya gaya muku aikin da in kun yi za ku shiga aljanna, ya gaya muku aikin da in kun yi za ku shiga wuta, to fa ku bi wannan magana tasa da yake gaya muku. Fa'abuduhu ko fa'abuduhu, kai mai sauraro ka bauta wa Allah, da manzala sama ake, amma kuma saƙon izuwa gare mu baki ɗaya, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ai wahidhu bil ibada wa tawakkal alai, kuma ka amince da shi, ka dogara da shi. Da ya ce zai baka a lahira in kai masa a duniya zai baka ɗin, kakka ji komai, kakka saka wata damuwa. Ya Rasulullahi, da Allah yake gaya maka zai taimake ka, to taimakon yana nan zai zo. Wa tawakkal alai, ka dogara gare shi. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, Ubangijinka haƙiƙa bai taɓa kasancewa marabkani ba game da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan maganganu ne a lokacin da yake cikin mawuyacin hali. To shi yasa sai zuciyar manzon Allah sama ta samu nutsuwa. Manzon Allah sallama ya shigo cikin garin Makka ƙarƙashin wato jiwar na Mut'im ibn Adi, ya zo ya ba shi kariya, gashi bai musulunta ba, ya ce duk wanda ya taɓa Muhammadu ne ya taɓa. To a nan ne manzo Allah sallama ya ci gaba da ƙarashen zaman da Allah ya rubuta masa a Makka. To a lokacin hajji ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa domin ya je wa'azi, ya gamu da mutanen Madina. To mutanen Madina suka ce masa, to suka dawo zuwa na biyu suka ce to muna gayyatar ka, ka taho Madina wajenmu. Daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nutsuwa bayan saukar waɗannan surori, sai ya fara tura sahabbansa ɗaya bayan ɗaya, sai ma ya ba su umarni duk wanda maka ta yi masa zafi ya kama gabansa ya tafi Madina. To sai suka fara zarewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To mutanen Makka sai suka fahimci cewa manzo Allah sallallahu bai daina wannan abun ba. To tunda Allah ya ce masa fastaqim kama umirt, wayannan lugudan ayoyin da aka yi masa sun ƙara masa nutsuwa, ya ƙara samun tathabbutul fuad saboda wannan kissoshin da aka bashi. Sai suka ce to kawai mu kashe shi ma gaba ɗaya. To a lokacin ne sai Allah ya masa umarni cewa to ya tashi ya fita Madina. To a lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi ya hada inasa inasa, ya yi ƙaura ya koma zuwa Madina. Daga nan kuma aka kafa daula wacce tun daga wannan lokacin Allah ya wanzan mana da aminci muke bautawa Allah. To yan uwa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tafsirin wannan shekara. A yi mana uzuri mun zura da gudu don mu kai ƙarshen wannan sura. Muna taƙaituwa zuwa ga tarjama da ɗan abin da ba a rasa ba na bayani. Kamar yadda na faɗa a karo na farko, a abu na farko mun zo neman yarda Allah ne.
To ita yardar Allah baka cewa ka same ta, sai dai kai fatan samunta. Muna fatan Allah ya sa a waɗannan zamammaki da muka yi, Allah ya sa mun yi abin da Allah ya yarda da mu, Allah kuma ya sa Allah ya karɓi aikinmu. Sai abu na biyu kuma, mun zo ne don mu haɗu tare mu fito da me Allah yake nufi a cikin ayoyinsa. Wannan shine assignment na farko, muradullah fi ma anzala ala rasuli sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa idan aka karanto sai mu tsaya, ba ma tsayawa a tarjama kawai. Ita tarjama akwai lokacin da tarjama tana amfanar da malami ne masani, wanda ta ƙara tuna masa ta kuma ƙara haska masa mai kalma kaza take nufi, sai kuma je aikin gano muradullah. To mu za mu yi tarjama kamar yadda malamanmu suke yi, kuma sannan za mu tsaya mu bibiyi littattafai domin ƙoƙarin isa zuwa ga muradullah. Wata ran mu samu a cikin Alƙur'ani, wata ran mu samu a cikin sunnar a zahiri, wata ran kuma sai mun haɗa ayoyin Alƙur'anin da sunnan, mun haɗa, mun ɗauraye, mun ɗauraye, sai mu je mu nemo yaya masana malamai suka faɗa, sai mu fito mu ce to wannan ayar ko wannan kalma ko wannan jimlar ga abin da take nufi. Allah ne shaida kuma shaida ne, abin da muka yi ta ƙoƙarin yi kenan. Sannan kuma mun yi ƙoƙari wajen fitar da hukunce-hukunce da kuma hikimomin da suke nan naɗa a cikin waɗannan ayoyi. A wajen fitar da hukunce-hukuncen da hikimomin ne, wataran wata matsala za ka ga ta usulul fiqh ce, sai mun tsaya a kanta. Wata matsala ce ta lugha, sai mun tsaya a kanta. Wata matsala ce ta wani ilimin daban ko ilimin hadisi, sai mun tsaya a kanta. To mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin Alƙur'anin ya zama ma'ida ce, almajiri zai samu karatu a ciki, malami zai yi fara'a, ya yi murmushi da farin cikin ya ji abin da dama ya riga ya san shi. Kuma Allah ya sani akwai malamai da yawa, wasu suna nan, wasu kuma suna can suna ji. Sa'annan kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala a farkon al'amari da kuma ƙarshen al'amari a bisa dukkanin haɗin kai da ya kamata mu samu. Akwai abin da bamu taɓa zaton za mu same shi ba ma, kuma Allah subhanahu wataala ya samar mana shi. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Idan Allah ya kaddara wannan shine tafsirinmu na ƙarshe, a rai yayi halinsa, to muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana uzuri, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi rauninmu da gazawarmu, kuma Allah ya zama shaida a gare mu mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen isar da iya ɗan abin da muke da shi. Idan kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara mana sake ci gaba da rayuwa, kuma ya rubuta mana ci gaba da haɗuwa, wanda shine fatan da muke yi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kaddara hakan, to in Allah ya so ya yarda dai an ga kamun ludayin karatun, kuma irin wannan karatu shine muka koya, kuma shi za mu ci gaba da yi da yardar Allah subhanahu wataala. Muna godiya ga shugabannin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, tun daga kan shugabanmu Bala Lau da 'yan majalisarsa da kuma daraktan kwamitin da'awa wanda ta ƙarƙashinsa ake yin wannan posting ɗin, da shi da kwamitocin da suke ƙarƙashinsa. Sannan kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara miƙa godiya ta ga jagororin wannan ƙungiya na wannan jiha mai albarka. Allah ya sani na ga karamcin da ban taɓa ganin irinsa ba tun da Allah ya halicce ni na shigo wannan ƙungiya. An ce dama mutanen Sokoto akwai karamci, to wallahi na ga karamcin da idona, kuma na ji shi a jikina, kuma zuciyata ta gani, na tabbatar da cewa ba dan ina da karatu aka zaɓo ni ba, an zaɓo ne don mu haɗu da juna mu isar da saƙo. Kuma Allah ya sani na fa'idantu da abubuwa masu tarin yawa ni kaina a cikin karatun. Wata ran ana cikin yi za a jefo wata Hausa, a nima kuma in cafe ta. Wata ran muna cikin tafiya, musamman abokanan tafiyar mu 'yan agaji su ɗan ila da sauransu, da kuma 'yan uwanmu 'yan midiya, duka muna godiya gare su. Ba zai yi mu ta lissafa sunayensu ba gaba ɗaya a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci, kuma akwai 'yan raguwar abubuwan da suka rage za a yi. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Raguwar bayanai kuma sai mun haɗu insha Allah gobe a wajen rufe karatun yamma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma kafin na gimtse, akwai taimako da aka kawo na marayu. Wani bawan Allah ya kawo ₦10,000 ya sa a akawun, wani bawan Allah kuma ya ba da ₦2,000, wata mata baiwar Allah ita kuma ta ba da 1,000, sannan wata mata kuma ita ma baiwar Allah ta ba da tufafin ƙananan yara guda uku, sannan wani bawan Allah ya ba da sadakar ₦5,000. Dukkansu Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kuma muna keɓance addu'a, muna keɓance Wasu mutane na musamman, musamman 'yan uwanmu da suke ɗaukar wannan karatu, suke naɗar karatun nan. Allah ya sani, in baicin su da ƙoƙarin da suke yi, to da iya duka ƙoƙarin namu baki ɗaya a iya nan zai tsaya. To amma su suke ɗauka su tura shi zuwa ga gidajen rediyoyi da kuma gidajen talabijin, wanda akwai mutanen da sun fi mu buƙatuwa zuwa karatun ko a ina suke. Ana musamman abin da ya shafi harkar media. Ina faɗa, ina ƙara maimaitawa, jama'a, sai an dafa wa malamai da masu da'awa, domin harkar media ministry ce mai zaman kanta, tun daga kan production ɗin zuwa kuma broadcasting ɗin. Wato abu ne wanda idan aka gaya maka, wallahi zaka jinjina waɗanda suke tsayawa kai da fata, su sa kuɗinsu, su sa lokacinsu, kuma in ka kula nasibinsu a cikin tafiyar ba shi da yawa, illa dai kawai suna neman yardar Allah. To muna yin kyakkyawar addu'a gare su, kuma muna kira ga mutane su ƙara sa hannunsu a harkar midiya. Kuna kallon yadda ake ɗaukar fina-finai da quality mai kyau, da kyamarori masu kyau, da abubuwan tacewa masu kyau. To amma al'amuran karatu haka ake ci da ƙarfi da ƙyar tsakanin malaman da jagororin ƙungiyar, sai a haɗu, amma wata ran gaba ɗaya sautin sai ya ƙi, wata ran sautin ya tsaya kamar mu fashe da kuka gaba ɗaya, kamar ka tsaya da karatun saboda miliyoyin mutanen da suke fa'idantuwa. Za ka iya sa sadaka jariya akan ka sai wani abu na ɗaukar karatu domin Allah ya sa a fa'idantu da ilimin, Allah ya kai wa wani mamacin ka ladan wannan abu. Ya zama wajibi mutane su gane irin wannan. Sannan kuma muna godiya da masu masaukinmu a bisa kyakkyawan masauki da suka bamu, wanda ya bamu damar zama da nutsuwa da kuma yin bincike a yanayin da ya fi kowane yanayi. Allah subhanahu ta'ala ya musu masauki a aljanna. Shugabannin Allah ya saka musu da alkhairi. To shikenan, zan dakata a nan. Akwai ɗan uwana kuma amini na, sannan yayana yana nan, za a gabatar da shi insha Allah domin ya zo ya tofa albarkacin bakinsa.
Bello a birnin Sokoto bayan la'asar can ma za a rufe karatu, wanda shi ya kawo kamala da cika rufe wannan tafsirai guda biyu. Kamar yadda na ambata cewa mu a nan Sokoto shugabanninmu na ƙasa sun san cewa tafsirai guda biyu ne muke tafiya da su, da na mareci bayan sallar la'asar da kuma na bayan sallar isha'i da asham. Don haka duk malamin da zai zo yakan zo cikin shiri ga gabatar da wannan. Wasu wurare guda kawai ake in an yi na marece shi kenan sai gobe, ko an yi na dare shi kenan sai gobe, amma duka sai muka haɗa biyu madadin ɗaya. Allah albarkaci rayuwa. A babu shakka, kamar da muka ji malam ya ambata, mutane sai ta rubuta takardu cewa don Allah shekara mai zuwa malam ya dawo. To sai na ce to ba zan shiga gaba, amma dai abinda ƙungiya ta saba to shekaru ne sai an yi su insha Allah. A mun shaidi wannan, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya yi uku ya ɗaga, kuma Habibu Sheikh ya ƙaura ya yi uku ya sake dawowa, to har zuwa dai inda aka zuwa kamalan kada nan tahe insha Allah. Don haka Allah albarkaci rayuwa. Yan uwa, mun san cewa wannan majalisi namu ya samu halartar manyan baki. A Sheikh Abubakar Jibril ya zo a nan, a Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto har sau nawa ma ya zo a nan. Tun zuwa na farko da yi ya ce to duk sauran zuwan da yi a rabu da shi, ya ce daga nan ma sauti na kai masa a gida, amma da ya so ya zo. Kuma mun shaidi ranaku Sani Mai Hula. Don haka yau da ministry da gwamnati ɗungurungum a nan. A dokta, za ka zo ga wannan kujera ta alaramma ka ambata abin da za ka ambata insha Allah. Irin wannan kujera Sheikh Abubakar Jibril ya zauna kanta, Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto ya zauna kanta, yanzu kuma shiga ta kawo gare ka don mu ji abin da za ka albarkace mu da shi. Dr. Jabir Sani Mai Hula, Honorable Commissioner sauran addini na jihar Sokoto. Ɗazu mun ziyarci wasu makarantu da ziyarar Malam Bello Yabo da ziyarta Dr. Jabir Sani Mai Hula. Don haka yanzu ga dokta da abin da zai amfane mu a wannan majalisi insha Allah. Na'am. Insha Allah.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi farin ciki da murna da haɗuwa da wannan huskokin masu albarka, wanda fiye da shekara 10 ina zuwa wannan tafsirin. Duk malamin da aka turo mukan zo mu sada zumunta, kuma mu ji daɗin ganin shi, ya ji daɗin ganin mu, mu ji daɗin gaisawa da al'ummar musulmi. To ko yanzu dai irin wannan ce, duk da yanzu ta ɗan canza zane, amma dai irin ta ce insha Allah. Yanzu ina tafi ne a madadin gwamnatin jihar Sokoto, kuma ina miƙa godiya ta gwamnatin jihar Sokoto ga wannan malami da ya gabatar da wannan tafsiri, da kuma uwar ƙungiya da ta aiko shi, ta turo shi a jihar Sokoto domin ya gabatar da wannan tafsiri. Shi malamin abokina ne, mutumina ne, to amma da yanzu gwamnati nake wakilta. Da haka ɗazu da ya kawo min ziyara a gida, mun yi wannan, mun faɗi alaƙar da ke tsakaninmu mai ƙarfi ƙwarai da gaske tun kusan shekara 20 da suka wuce. Yanzu muke da alaƙa mai ƙarfi da shi, kuma da kusan zumunta, kuma alaƙa ta karatu tun a Madina, da kuma alaƙa ta yan'uwantaka wadda ta yi ta gudana, ta yi ta wucewa. A yanzu dai ina wakiltar gwamnatin jihar Sokoto ne, don haka ina godiya ga uwar ƙungiya ta Izala da ta turo shi, kuma muna godiya gare shi da ilmantarwa da ya yi ma jama'ar jihar Sokoto. Kuma muna shaida muku cewa gwamnatin jihar Sokoto tana nan tana ci gaba da ayyuka da suka shafi addini, kuma insha Allah ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba da duk abin da ya shafi addini. Cikin abubuwan da ta yi, ɗaukar nauyin wannan tafsirin da gudanar da shi da komai, da saka shi a wasu gidajen watsa labarai kamar gidan Alu TV, da shi da sauran tafsirai kusan guda 51 da ake yi a wannan jihar, duk an ɗauke su bana an saka su a gidajen rediyo da talabijin, wanda irin haka bai taɓa aukuwa ba a baya, a ce an ɗauki har tafsiri 51. Mafi yawan tafsirin da aka taɓa ɗauka a baya shine tafsiri 30. Yanzu haka gwamnatin jiha tana nan tana ƙoƙari wajen insha Allah daga nan zuwa sallah akwai malaman zaure guda 2,600 da za a ba kowane su naira 50,000, wanda aka zakulo daga local government 23, duk dai domin a samu taimaka ma lamuran addinin musulunci ya kasance abubuwa sun samu haske. Shaidu ne ku cewa watan Nuwamban da ya wuce gwamnatin jihar Sokoto ta tara limammai da na'ibai da kuma masu kiran sallah, ta ba su 100,000 da kuma buhuhuwan masara guda biyar. Ba da daɗewa ba yanzu insha Allah za a ba su buhun shinkafa goma goma insha Allah. Duk dai don ya kasance dai lamuran addinin musulunci sun samu sauƙi kuma an samu kulawa ta musamman. Fatanmu za ku ci gaba da wa jihar Sokoto addu'a na a ci gaba da samun tsaro. A alƙawulan da aka ɗauka na cewa lalle lalle za a taimaki addini, to insha Allah ana na ana yi. Yanzu haka an ba da gyaran masallatai suna nan da yawa, ana na ana ta yi, wasu an kammala, da kuma carpet ana na ana ta sabuntawa, duk dai don a samu gudanar da lamarin addini a cikin yalwa da lamarin addini da cikin jin daɗi. Don haka gwamnatin jihar Sokoto tana godiya ga jama'ar jihar Sokoto da addu'o'in da suke yi da shawarorin da suke bai, kuma ana ganin su, kuma insha Allah za a ci gaba da wannan. Fatanmu za a ci gaba da addu'a, Allah ya tilasta ma gwamnati yi muku adalci, Allah ya hana ta yi muku zalunci. Duk wanda adda shawara da za ta ciyar da addini da jama'ar jihar Sokoto gaba, Allah ya kusanta shi ga gwamnati. Duk wanda adda mugunyar shawara komai kusa ne ga gwamnati, Allah ya ɗauke shi. Ba mu da wani buri face a ga jama'ar jihar Sokoto da addinin musulunci sun samu ci gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi muna taimako. Malam kuma da ya zo ya yi wata ɗaya a wannan jiha, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani tafsiri da zan je rufewa a yau, don haka ina neman uzuri a bani dama, kun sa aikin kenan. In ban ci addu'o'in da kuke min da ai ba zan ma iya ba, ku kun sani. Don haka na yarda da addu'o'in da kuke min, ni ma ina godiya, kuma don Allah a ci gaba. Don haka daga nan zan je wajen rufe wani tafsiri ne. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lada, Allah ya haɗa mu nan wata shekara insha Allah. Ya gaya mai aishi ma yana so ya dawo, amma wannan tsakanin ni da shi ne, ba zan gaya muku dalilai ba. Allah ya saka. Na ji daɗi tun a waya yake ta yabon abubuwan da ya gani a Sokoto na karanci da waye. Gaya kuma babban abin da yake so duniya ya koya shine Hausa Sokoto. Shi yake tuntuni shekara da shekaru abin da yake so kenan, ya saurari wannan, ya saurari wannan, duk dai ya koyi Hausa Sokoto.
To yau ga ka zama Basakkwace insha Allah. Kuma akwai wata bushara da Malam Hussein Adamu Zuru yayi, amma daga baya dai zai gaya ma, na san wannan secret ne. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Jama'a, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa da mun kai, Allah ka yi mata albarka. Allah ka sa muna da rabon shiga aljanna firdausi. Allah ka sa mu ga huskokinmu a cikin aljanna. Allah ka sa mu wa juna barka a cikin aljanna. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da aka gabatar aka kai ƙarshen rihi wannan na dare kamin gobe na sahe, Allah ka karɓi dukkan ibadanmu. Allah, malaman nan da aka turo muna, malam da alarammansa, Allah ya saka musu da alkhairi. Karatun da suka yi da wanda sun kayo, Allah ka yi mishi albarka. Allah ka yi musu albarka. Allah ka mai da su gidajensu lahiya. Allah ka wa zuriyarsu albarka. Allah ka ƙara yi musu jagoranci na alkhairi. Yadda suka zo a wannan gari namu, jiha mu ta Sokoto, suka albarkace mu da karatun Alƙur'ani, Allah ya ƙara musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka shugaba ƙungiya na ƙasa da ya turo su da shi da majalisarsa, Allah ka yi musu albarka. Allah ka ƙara kare wannan shugaba namu na ƙasa, a Sheikh Abdullahi Bala Lau. Allah ka wa rayuwar shi albarka. Allah ka tsare shi, ka yi mishi jagoranci. Ƙudurin abubuwan da yake ciki na alkhairi, Allah ka tabbatar da shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ya manya da yara da dattijai da mata, duk wanda ya, mata manya da ƙanana, duk wanda ya halarci wannan karatun da wanda ya saurara da wanda ya taimaka, Allah ka biya kowa da alkhairi. Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka shugabannin wannan ƙungiya namu na jihar Sokoto, kasatan shugabanta Alhaji Awal Suleiman Romo, irin yadda ya tsaya kai da ƙafa dare da rana yana jagoranci wannan al'amari, Allah ka taimaka mishi. Allah ka aza shi ga abin da zai amfani musulunci da musulmai. Ya Allah, irin ƙoƙarin da yake yi na yaɗa wannan al'amari na addinin musulunci, Allah ka taimaka mishi. Malam ya yi magana game da media. A shekaran jiya ya ba da kusan miliyan 1 a sauke mara guda domin yaɗa wannan al'amari. Allah ka biya shi kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya Allah, dattijan da ke baya gare mu, a su ambasada Alhaji Abubakar Shehu Wurno, su Sardaunan Tangaza da sauran 'yan majalisar mu na malamai waɗanda dare da rana suna bisa ga wannan aiki, Allah ka taimaka musu. Allah, mu da su duk Allah ya sa mu gama lahiya. Ya Allah, muna roƙonka mawadatanmu da abbe da mu suna taimaka ma wannan addini da duk wani mai taimaka, Allah ka tsare su, ka tsare dukiyarsu. Allah ka tsare su, ka tsare dukiyarsu, ka tsare rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka wato gwamnatin jiha da ke taimaka muna, da take taimaka ma malamai da addini a wannan jiha, Allah ka taimaka musu, ka tsare mulkinsu. Allah ka aza su ga abin da yake so yake yarda. Allah, duk wani fasadi da wata ɓanna Allah ya kare su. Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo muna zama lahiya wannan jiha tamu ta Sokoto. Allah ka kawo muna zama lahiya a wannan jiha tamu ta Sokoto da ƙasa baki ɗaya. Allah, halin da ake ciki na rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, Allah ka kawo muna zama lahiya. Allah, mai alfarma sarkin musulmi, yadda yake karrama mu, yake taimaka ma addini a Najeriya da Afirka baki ɗaya, Allah ka taimaka mishi. Allah ka tsare shi. Allah ka ƙara daraja wannan gida, ka ƙara mai daraja. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya ba da haɗin kai, ya ba da taimako, wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, game da wannan al'amari na addinin musulunci, na kira zuwa ga Ƙur'ani da sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka biya kowa da alkhairi. Wanda mun ka ambata da wanda ba mu ambata ba, wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka biya kowa da alkhairi. Jagororin rundunar agaji, Wanda su ne jagoran shirya komi, Allah ya biya su, ya biya kowa da kowa da alkhairi. Jama'a, mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na masha.